Idan mutum ya mutu a kiyama yana munafinci na aiki, to za a sa shi wuta, matuƙar zunubansa suka rinjayi ayyukan ƙwaransa. Amma kuma daga baya zai fita daga wutan nan ta ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ko wancan da ya mutu yana munafinci na aƙida, ba shi ba fita daga wuta, in ya shiga ya dawwama kenan, azabar sama ta hita sauran ‘yan wuta, domin Allah Maɗaukaki ya ce, "Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a." Allah zai haɗa su cikin wutar jahannama baki ɗayansu, da munafikai da kafirai. Wata ayar kuma ya ce, "Fi darkil asfali minan nar." Idan aka sa kafirai da munafikai cikin wuta, to munafikan suna ƙarƙashin kafirai. Allah ka tsare mu. Amma waɗannan munafikai su ne waɗanda suka munafinci kawunansu, munafinci ta sashin aƙida. Munafinci na sashin aiki shine ake cewa ƙaramin munafinci. Munafinci na sashin aƙida shi ake cewa babban munafinci. Akwai hanyoyin da ake gane su. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya bayyana mana hanyoyi da ake iya bambanta ƙaramin munafinci da kuma babban munafinci. Shi babban munafinci, kada ku manta, duk mai yinsa kafiri ne, kuma idan ya mutu makomarsa wuta. Haramun ne a masa sallah, haramun a neman masa gafara, haramun a tsaya bisa kabarinsa, kuma in ya shiga wutan nan Allah zai sa shi ƙarƙashin wutar jahannama. Amma mutumin da ke munafinci na sashin aiki, wannan mai saƙon Allah ne, bai fita musulunci ba, to yana da haɗari, yana da haɗari ƙwarai. In ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 860, ga Sahihul Jami'i hadisi na 1685, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda. Ya ce akwai wata addu'a wacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙe ta a rayuwarsa. Wannan addu'a tana cikin addu'o'i na manzon Allah. Ya kamata mu saurari addu'an nan da kyau kuma mu haddace, domin akwai fa'idoji masu yawa a cikinta. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min al'ajizi wal kasli wal jubni wal bukhli wal harami wal qaswati wal gaflati wal ailati wal dhillati wal maskanati wa a'udhu bika min al faqri wal kufri wal fusuqi والشقاق والنفاق والسمعة والرياء وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. Addu'ar tana da tsawo, amma kuma tana da fa'idoji masu yawa a cikinta. Allahumma inni a'udhu bika min al'ajizi wal kasli wal jubni wal bukhli wal harami wal qaswati wal gaflati wal ailati wal dhillati wal maskanati wa a'udhu bika min al faqri wal kufri wal fusuqi wash shiqaqi wan nifaqi was sum'ati war riya' وأعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi daga sharrin cututtuka iri biyu. Wannan addu'a ta ƙunshi neman tsarin Allah daga cututtuka da suke shafan jiki Da kuma cututtuka da suke shafar zuciya, domin akwai cuta ta zuciya, akwai cuta ta jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya kare shi daga waɗannan cututtuka ɗin. Yace, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajizi wal kasli. Ya Allah, ina neman tsarinka daga gazawa da kuma mutuwar jiki, kasala. Mutuwar jiki tana iya raba ka da Allah. Kasala. Annabi yana neman tsarin Allah, Allah shi kare shi daga kasala, Allah ya kare shi daga gazawa. Gazawa ita ce kana son abu, abin nan alheri ne, amma sai ka kasa yin sa. Kana son ka yi sadaka, kuma kana da halin sadaka, amma sai ka kasa. Kana son ka yi azumin taɗawu'i, azumin Litinin da Alhamis, ko azumi na kwana 3 a duk wata, amma sai ka kasa. Kana da kuɗi, kana son zuwa aikin hajji, abin ya gagara. Wannan wata cuta ce da take zuciyarka, sunanta al'ajiz, cutar gazawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga sharrinta, domin ku a ranar tashin kiyama mutum zai yi nadama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da neman tsari, ya ce wal jubni, ya Allah, ina neman tsarin ka daga tsoro, sharrin tsoro. Shi ma tsoro wani ciwo ne amma da yake samun mutum a cikin zuciya. Tsoro yana hana ka bin Allah, tsoro yana hana ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal bukhli, ya Allah, ina neman tsarin ka daga sharrin rowa. Rowa ita ma wata cuta ce da take samun mutum amma a zuciya. Wal harami, ina neman tsarin ka ya Allah daga tsufa tukub. Kada ka bar ni ya Allah in tsufa tukub, in zama jidali ga mutane. Wal qaswati, ina neman tsarinka ka kare ni daga ƙeƙashewar zuciya. Ƙeƙashewar zuciya ga abin tausayi mutum ya kasa tausayawa. Wata cuta ce da take samun mutum a cikin zuciya, alƙaswa, mutuwar zuciya. Wal gafla, da kuma rafkannuwa, gafalta. Wal aila, ya Allah, ina neman tsarin ka daga mugun talauci. Wazilla, da ƙasƙanci, wal maskana, da kuma takaici. Waɗannan duka abubuwan nan cututtuka ne, in ji malaman sunna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa a'udhu bika min al-faqr, kuma ina neman tsarinka ya Allah daga talauci, wal kufri, da kafurci, wal fusuqi, da fasikanci, washiqaqi, ina neman tsarinka daga rikici ya Allah, domin rikici masifa ne. Wan nifaqi, kuma ya Allah ka tsare ni daga munafinci. Wasum'ati, da faɗar magana don aji ba domin ka ba, wal riya'i, da kuma yin aiki ba don in samu yardanka ba sai don in samu yardan mutane. Wa a'udhu bika min as-samam, ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga cuta ta kurmantaka, kada in zama kurma, wal bakmi, da kuma cuta ta bebenta, kada in zama bebe, wal jununi, da taɓin hankali, wal juzami, da kuturta, wal barasi, da kirci, wa sayyi'il asqam, manzon Allah yake da munanan cututtuka, Allah ka tsare ni. Wannan addu'a yana da kyau duk musulmi ya haddace ta, kuma ba wai ya haddace ta kawai ba, ya riƙa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ita yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙe ta. Kun ga cututtukan nan ba za su sami manzon Allah ba.
Amma ya yi wannan addu'a ne saboda ya koya mana. Mu al'ummarsa, mu ne ake tsoron cututtukan nan za su same mu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, yana yin sa ne don musulmi ya yi koyi, matuƙar ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa wannan abin ya keɓanta ne da shi annabi shi kaɗai ba. To bare ga waɗannan cututtuka da'iman suna samun ‘yan adam. A ƙarshe manzon Allah ya ce wa sayyi'il askam, Allah ka tsare ni daga sharrin miyagun cututtuka. Kaga cututtuka da dama sun shiga, cutar malaria ta shiga, har cutan AIDS ta shiga. Sayyi'il askam, munanan cututtuka, ya Allah ka kare ni. To abin lura a nan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsarin Allah ya kare shi daga sharri na munafinci. Mun tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafinci bai taɓa samunsa. Me yasa annabi ke roƙon Allah ya kare shi daga sharrin munafinci? Dan ya gwada mana mu mabiyansa cewa munafincin nan yana da haɗari mai girma, mu sa shi cikin addu'o'inmu, mu yi ta roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Shi yasa yake addu'a yana cewa wa a'udhu bika min al-faqri wal kufri wal fusuqi wash shiqaqi, sai ya ce wan nifaqi, Allah ka tsare ni daga sharrin munafinci. Munafincin da manzon Allah yake neman tsarin Allah daga kansa shine munafinci na aiki, wanda musulmai mutum ɗaɗɗaya yake kuɓuta daga sharrin wannan nau'i na munafinci. Wancan babu ko shakka kafirai suke irinsa, amma ƙaramin munafinci musulmi ɗaɗɗaya yake kuɓuta daga sharrinsa. Da ikon Allah cikin karatunmu za ku ji. Saboda haɗarinsa ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a Allah ya kare shi. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma fa ba su yi sake da irin wannan nau'i na munafincin ba.